Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan ko ina lafiya, ina ma kowa da kowa fatan alheri. Wannan ya ce dan uwa a yi haƙuri a bar biye musu. To shi al'amari na rayuwa da kake gani, akwai abin da yake da ciwo. Duk wanda yake kishin ƙasarsa, idan ya ji ana so a ci mutuncin ƙasarsa ko a ci mutuncin 'yan ƙasarsa, wannan abin yana masa zafi. Kowaye zai ji ciwo. Ballanta ni ban san dai zuciyata da ta wani ba ɗaya ba ne, amma wallahi duk lokacin da zaka taɓa wani ɗan Nijar, wallahi ina matuƙar jin bakin ciki. In ji mutum yana so ya tozarta ƙasa, abun nan yana damuna. Ka kalli lokacin da shi je ya tambayi tarihin yadda aka yi yaƙin Biafra. Yaƙin Biafra da duk ƙasashen da suke kewaye da Najeriya suka fita bayan Najeriya, suka ƙyale ana so a yi ma 'yan arewa kwab ɗaya, a rugurguza su, a ruguza gwamnati domin a samu dama a yi yadda aka ga dama a kansu. Suka zo Nijar, sai ta ce mi Najeriya ta zo ta kawo kukanta a Nijar. Nijar ta zo ta ce to ni ba zan goyi baya ba. Aka yi Nijar ta goyi bayan waɗannan ƙasashen na France waɗanda suke magana da harshen Faransanci. Faransa ta sa su ta cilasta Nijar, ta ce ba za ta goyi baya ba. Nijar ta ce ba za ta goyi baya ba, ƴan uwanta ne, ba za ta goyi baya ba a cutar da su. Ta ki ba da goyon bayan ta, ba ma makamman da suke cikin mai ake cewa reserve na makamai wanda muke da su, asusun makamman Nijar ta tattara ta baiwa Najeriya. Su kare kuma ƙara ƙara musu. Hasali bayan ba da makamman da Nijar ta yi, Najeriya ta yi amfani da su domin kare kanta, kuma har wa yau Nijar ta ɗebi sojojinta ta bayar, suka je suka ba da gudunmawa har aka yi nasara a wannan yaƙin. Amma wai ka zo kana maganganu wai akan wai daɗin baki da aka zo kuka yi, ko koma na koma na kuka ce kun yi wai abin da Nijar ba ta yi ba. Wani abun dole shi yana so ya nuna kamar tarihin na bayan mu da muka yi ba wani abu ba ne. Kasan shi in kana neman mutumin da ki faɗi a duniya, wanda shi duniya Allah so yake kullun shi albija ne, to in ka zo ko a Najeriya, in ka zo gaba ka ne ka tsaya. Shi kullun ya so a ce shi shine wani ba wani ba, shi shine dai. To irin wannan rayuwar tasu ce take da matsala. Ka san me za ka faɗa, yadda in za a maida ma martani a maida ma cikin sauƙi. Ka san abin da za ka faɗi, wanda ita magana zaren bunu ce. Duk abin da ka zaro, adadin da ka zaro, ba ka san sani adadin abin da za a maida maka. So ɗaya za ka sa hannunka ka zaro bunu, amma ka ce ka kilga shi, lalura ta same ka. To karin magana ne kenan, ya san me zai faɗa, ya san me zai faɗa mu game da ƙasar mu. Saboda mu sojoji muke da su, kuma mun yi imani namu sojojin soja ne, sojoji ne waɗanda suke kishin ƙasarsu, suke ƙaunar 'yan ƙasarsu, wanda suke son su ga mun kwana lahiya, mun zauna lahiya. Ka ko ba za mu yarda ba mu ji wani yana so ya tozarta mana ƙasa. Don ka a yi haƙuri, in ma ana jin kamar harshen mu yana kaushi, wallahi soyayya ce da ƙauna take samu mu ji haushin har wani lokaci mu kasa sarrafa bakin mu. Da yawa sun yi mun comment, ina farin ciki, na gode da wanda suka yi comment mai kyau da wanda suke ganin maganganun da na yi sun yi kaushi da yawa. To duka kuna ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Yanayi ne yake sawa wani lokaci mutum ya fusata har ya faɗi wata magana. Allah shi muna jagora. Ubangiji Allah ya kare mu na ƙasar mu, ya ɗaukaka mu na ƙasar mu, ya ba mu zaman lahiya. Ubangiji Allah ya tsare mu ga sharrin wannan matsiyatan Yahudawa na can nesa masu jajayen kunne da Yahudawa baƙaƙe wanda muke zaune da su a cikin Nijar. Kuma kira na zuwa ga gwamnatinmu, magana ta ta ƙarshe, a yi sharing, ina so wannan zancen ya zo har a kunnuwan shugabanninmu. Domin akwai abun da yawo tana nan tana yawo, tana neman ko ta halin kaka wannan kuɗin da ake so a bugo wannan fitan kar ta yi. Wallahi mu mun yi imani, mun san ba aikin su suke yi ba. Ba wai ƙasashen bai yawo ba ne suke wannan aiki, a'a, ƙarya ne. Aikin Faransa suke yi, kuma sasu aka yi suna wannan aikin. Kasancewar mu a cikin sefa har yau muna cikin bauta da kangi har wa yau har gobe, in dai har muna cikin wannan kuɗi na kudanai, wannan kuɗin sefa, wallahi har yanzu ba mu fita ba, ba mu samu inci ba wallahi, har in dai sefa za mu ci gaba da kashi. Ya za a yi wannan shine a yi maganin wannan matsalan, a gaggauta fita daga cikin wannan al'amari. Su zo su kire Putin, wai har da wai shugaban Senegal, wannan solobiyan na Senegal, wai ya kire Putin, wai ya kire shi ga waya yana gaya masa cewa wai yayi muna magana, wai ya ba mu order, wai kada mu hita da cikin CEDEAO. To an gaya masa Putin umarni yake ba mu? He, har wani ɗan iska shi ma a Cote d'Ivoire wai aka tura shi wakili, wai ya je ya magana da Turkiya, wai tabar saida muna makamai. To ita Turkiya tabar saida mu IS makamai, wai ƴan ta'adda suke, ko kunyan faɗi baya ji. Wai makamman da ake sayar mu ƙasashen mu na Sahel, wai duni Allah, wai makamman da ake sayar muna, wai ƴan ta'adda ne suke ƙwace makamman daga hannunmu, suna zuwa suna ta'addanci a ƙasashen su. Ko kunyan faɗa ba sa ji. To Ubangiji Allah shi kare mu ga sharrin ku. Yadda kuke nufi, Allah Ubangiji ya mayar muku anniyar ku ta sharri akan ku.
Shi mafaɗi an ka ce in.